Ba Lagos ba, ko London, Ingila, in dai muna iya samun icce mu yi gasi ko gawayi, sai mu yi wannan gasi.
Ko a London ne kenan?
Ko a London, in dai muna iya samun wuri fa. In muna iya samun wuri, ban hana.
Abeokuta, kamar a Sokoto da Kebbi da Zamfara, haka babbaka ake yi ma raguna. A maimakon yadda ake yi a Kano, idan an yanka rago za a cire kayan ciki, a yi amfani da kayan ciki, jikin ragon sai a shanya shi ya bushe, washe gari sai a daddatsa a soya. Su a Abeokuta yawanci al'ummar Zabarmawa da Fulani haka suke yi ma ragunansu yadda ake yi a Sokoto da Kebbi. Ko me yasa suke yin irin wannan gashin?
Sunana Alhaji Adamu Jero.
Ok, Alhaji Adamu Gero, me yasa na ga kuna babbake ragunan ku ne a nan garin Abeokuta kamar yadda ake yi a Sokoto, Kebbi da sauransu? Ko me yasa?
Abin da yasa wannan, kowane dan arewa ya san wannan gargajiya ne kuma al'adar mu ne wannan.
Na'am. To ya fi daɗi ne ko kuma yaya?
Wannan ya yi daɗi saboda wannan gasin da kana gani tun a kakanninmu ne mun ka gada su. Mu ma haka mun ka taso tun muna yara mun ce iyayenmu suna yi su. Kaga dole saboda zaman bariki za mu zo mu canja ba. Kuma wannan gasi ya yi daɗi.
Ok, amma za mu iya cewa kuna yin irin wannan gashin a Abeokuta ne saboda kun samu dama. Dan akwai inda idan babu dama ma ba ka iya gashin ba. Kin da nan akwai itace, akwai wadatan wuri da sauransu. Shi ne yasa kuke yi, dan na san a Lagos ne zai yi mutum ya irin wannan.
A to lallai dai mu dai nan akwai dama saboda kaga nan itace ba zai muna wuya ba.
Na'am.
Kuma muna da fili da zamu abin nan. Saboda mai gidanmu Alhaji Cindo nan dai anguwan kamar a ce nasu ne anguwan gaba ɗaya.
Yana yi.
Kuma shi ne mai gidanmu nan.
Na'am.
Kaga duk abin da mun ka dama za mu yi wannan anguwan.
Ok, za mu iya cewa kamar rago nawa ne a nan wurin? Na ga kai magana wani katon bunsuru.
A taƙaice Walla wannan da kana gani da ina aza hannu akai ne.
Kana nufin wannan bunsuru ne?
Bunsuru ne.
Amma wannan bunsurun ma ai ba ya ma fi ma wani ma ragon ma ai.
Kai, babu ragon da bunsuru ne bai yi ba nan.
Ko?
Insha Allah.
Wani farin bunsurun nan kenan. Kana nufin duk ya fi manyan ragunan da ke gurin nan?
Ya hi rago da annan.
Wani fata kuke ana sallah, ya za ku yi sallah?
Sai dai muna yi ma duk musulmi da sallah muna yi mai fatan addu'a, kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya nuna mun badin bada da haka mu sallan ga.
Kuma za ku ci nama, za ku raba tare da 'yan uwa da
Za mu raba ma kowa insha Allah, da Yarbawa da abokan arziki insha Allah, kai har da Yarbawa muna ba su.
Su ma suna ci.
Su ma suna ci.
To me bambancin wannan naman da wanda aka gasa direct?
Ai wannan yayi daɗi.
Saboda me?
Saboda kaga wannan bai da fata. An ka cire fata, mun yar fata, an ka kawo wuta an ka gasa su. A haka za ka inda yuka ma yanzu da zan yanka ka in baka tamna ka ziya.
Ai suna ai an ba ni na tona kafin na tafi.
Insha Allah inda yuka ma yanzu haka zan yanka in abin nan ka sa bakin ka, Alhaji Abasa, ka tamna ka ziya.
Ya kyau. Abu muna tare da uban gayya wanda shine jagoran mutanen da suke wannan yanki, wato Alhaji Cindo. Alhaji Allah, ko da yaushe irin wannan harka kuke yi, me yasa kuke yin wannan harka?
Masha Allah, ka tambayin da abun da nice da muhimmanci da sani bisa kai ne.
Na'am.
Wanga dai mun zo mun gadeji ne ga kakanni kakanni.
Na'am.
Saboda al'ada ne kuma abu ne mai kyau da mun ka tayi mun ka tarar da ake yi.
Na'am.
Mu ko da mun ka tayi iyayenmu gasi suke yi.
Gashi irin wannan.
Ba mu yadda mu je mu yanyanka mu kakkace ba, mu je a soya, sai mun gasa haka. Sa'annan mu je mu daddace mu sa mai mu zuba. In an bani ma dandano ne daban ne.
Na'am.
To saboda haka ne mu riga mun saba duk inda muke, in dai muke, in dai inda akwai musulmai ne ana bari mu yi gasi. To komin birni, komin inda muke, sai mun yi wannan gasi.
Kana nufin ko a Lagos ne?
Ba Lagos ba, ko London, Ingila, in dai muna iya samun icce mu yi gasi ko gawayi, sai mun yi wannan gasi.
Ko a London ne kenan?
Ko a London, in dai muna iya samun wuri fa. In muna iya samun wuri, ban hana in ba mu samun wuri ba. Kuma alhamdulillah mun yi sallah lafiya, mun zo mun yi gasi lafiya.
Alhaji Abasa, har da sanu an gasa su. Za a
Hadda sanu mun gasa, kuma wannan shine ake kira adas agadas abun ga.
Wannan kana nufin bunsuru ne na adar?
Na bunsuru ne na adar.
Na'am, wato yana da nama sosai.
Yana da nama, ai kai na yi maka tallan bunsurun ga 700,000.
Na'am.
Ko baka haka ba?
Haka.
To amma ga hinan Allah ya kaddara bana kasuwan dai ga yanda yake dai na zo na yanka shi.
Na'am.
Kuma alhamdulillah sukura ka.
Gaskiya bunsuru ya yi girma.
Ya yi girma.
Kafin ka ga ragon da zai kai wannan bunsurun da akwai wahala.
Akwai wahala.
To muna fatan za a kawo mana irin wannan bunsuru.
Insha Allah, mu masu kiwo ne, gidan gona muke da shi. In Allah ya kai mu baɗi kuma za mu yi abin da ya fi haka.
Na'am.
Da yardan Allah, wannan
To wai wasu suna cewa daman mutanen Sokoto, Kebbi da sauransu sun fi Kanawa, su ba su da rowa kamar mutanen Kano. Wai ana cewa mutanen Kano rowa ne yasa ake yayyanka rago a soya a gida, ku kuna fitowa da shi.
Ma ba su da rowa.
Abun da sabo dai ne da al'ada da irin ka riga ka saba, ba yanda za ka yi. Amma Kanawa ai ba su da rowa.
Haka wani malami ya hau ya ce ai Kanawa rowa ne yasa ba sa yin haka.
Kanawa Ba san su da rowa ba ai.
Na ba rowa, kai kana kare Kanawa ko kana da surkai Kanawa kenan?
Ban da surkai Kanawa, amma ni ina da surkai Kanawa, amma ni ban san Bakano rowa ba. Rowa dai ban san.
So al'ada ne, kowa da irin al'adar shi kenan.
Al'ada ne, kowa da irin al'ada ne. Mu wannan Kebbi State mu riga mun saba.
To yanzu idan an gama wannan gashin, ya ake yi? Me ake
In mun gama gasi, za mu je mu aje kahin da saye ya sane. Idan ya sane kuma, sai mu zo mu sassara kuma a sa mai.
Na'am, sai kuma soyawa.
Za a koma soyawa.
To wannan shine zai sa ya nama in za a ajiya ma ya daɗe kenan.
Ya daɗe, kuma ba inda zai dandano ne daban da wannan da an ka sassare da ɗanye a sa mai.
To amma yanzu ma na ga kun sa barkono da magi da sauransu. Kana nufin a haka ma mutum zai iya ci kenan?
Haka ma sai a yanka maka ka ci, ba wani problem.
Na'am.
Haka ne.
To ba sani ko za ka yi amfani da wannan dama ka miƙa gaisuwar sallanka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida kowa da kowa da fatan alheri. Ni mazaunin Abeokuta, Ugu, Abdulhamidu, wasu suna inkiya na suna kira na Alhaji Chindo, amma sunana Abdulhamid. Abdulhamid. To inkiya dai, alhamdulillah, muna mazaunin Abeokuta, mun gode ma Allah, ba mu da tashin hankali. Abu ɗaya ce ba mu bakin ciki da abun da yake ba mu da 'yan uwanmu da ake kasewa arewa, shi kaɗai ne ba mu da kwanciyar hankali akan wannan. Tunda duk Muna addu'a Allah ya taƙaice wannan abu.
Muna kuma addu'a ko?
Saboda dan uwanka an kase shi, kai ma kaman kai ne in kai musulmi ne. Yau ko Kirista da muke tare da su yan uwanmu ne, ba mu so a ce ana kasin kowa. Mu duka 'yan Najeriya is one. Ba mu so a ce Najeriya ana bambancin yare ko ana bambancin launi ko fata, ba mu so ne. Mu duka ɗaya ne. Mu muna so Najeriya ga zauna lafiya duk inda muke, sa'an nan mu ma za mu zauna lafiya a nan. Amma in babu zaman lafiya arewa nan ma, ka gani abun ba zai Eh, ba hankalin ba kwance ba.
Hankalinku ba kwance ba. Na'am. So muna godiya, da fatan za a yi sallah lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa.